Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Yau ranar 16 ga watan September, cikon shekara 2 da sa yarjejeniya a takarda wanda da farko aka kira ta Liptako Goma, daga baya kuma ta zama AES, da sauran labarai na ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES. Muna tune dai ranar 16 ga watan September shekara ta 2023, 2023, shine lokacin abubuwa suna zahi, ana neman a kawo ma ƙasarmu yaƙin nan. AES shugabanninmu suka sa hannu a takarda da suka kiraye ta Liptako Goma. Abu wanda ya ma duka ɗan Niger da Burkina da Mali daɗi na cewa barazanan ECOWAS da Faransa nan da suke neman su kawo ma ƙasashen mu yaƙi, suna sa mana takunkumi. A lokacin nan muka tabbatar da cewa ƙasashen mu ukun nan su kaɗai suna iya tsayawa a gaban duka sauran ƙasashen ECOWAS da ma masu kama musu. Lokacin da aka sa hannu a yarjejeniya, muka gani, muka yi to duka muka yi murna da sabuwar tafiya ta haɗin kan ƙasashe guda uku wanda sun rantse sun ce su yanzu incin kai ne suke nema na kirki, wanda kuma suka rantse suka ce arzikinmu mu ne zai ma amfani. Shekara 2 ta AES, abubuwan da shugabanninmu da ma'aikatanmu na AES suka cimma ƙungiyoyi da yawa a Afirka, kai har Union Africaine a shekaran shi 50 bai yi abun da AES ta yi ba a shekara 2, balantana ma ECOWAS, ƙungiyar masu barci. AES a shekara 2 a taƙaice wurin yaƙi da ta'addanci, mun gani da suka kafa rundunar sojawa ta soji 5,000 wanda suna nan suna ta babbakan ƙona baƙin wake ga duka 'yan ta'adda. AES a shekara 2 kawai, yanzu nan da wasu 'yan watanni za a buɗe banki na bunƙasa arzikin AES. A shekara 2 mun gani yadda AES ta gyara diplomasiyanta, yadda duka ƙasashen duniya suke girmama ƙasashen AES. A shekara 2 kawai AES ta hiddo fasfor kinta na AES, na Nijar dai har yanzu muna jira. A shekara 2 AES ta amshe, ko Burkinan ko Mali ko Nijar kin suka amshe duka wasu wuraren haƙo arziki, ko na zinariyan ko na lithium ko na uranium, kai har man fetur kinmu na Nijar. AES a cikin wannan shekara 2 sun tilasta ma duka manyan ƙasashe da manyan kamfanonuka su yi aiki don 'yan ƙasa, su yi aiki don ƙasa. Abubuwan da AES suka yi a shekara 2 abun alfahari ne ga dukka wani ɗan ƙasan AES kenan. Kai ko baka son AES yau, zaka yarda da cewa tafiya ce ake ta gaskiya, tafiya ce ake ta kirki. AES yanzu Afirka gaba ɗaya ta zama misali ne na tafiya mai kyau. AES yanzu ta ƙara bayyana ma mutane na cewa ba demokrasiya take gyara ƙasa ba kawai, shugaba in dai yana son ya yi aiki yana iya aiki na kirki. AES yau muna zaɓen da wanda muke mu'amala da su yanda muka ga dama ba tare da shuruɗai ba. Muna sayan kayan arziki, muna yarjejeniya da wanda muka ga dama ba tare da neman izini ba daga ƙasar Faransa. Mu ne muke ɗaukan decision kanmu. Decision kin AES, kamar yadda kullum shugabanninmu suke faɗi, ana ɗaukan ta ne a Bamako, a Ouagadougou, a Niamey, ba a Paris ba da London. Shekara 2 ta AES abun alfahari ne ga mu duka, kuma zan mu ci gaba kullum da goya ma shugabanninmu baya, mu ci gaba kullum kuma da addu'a na cewa insha Allah wannan AES kin ta ci gaba da ɗorewa, ta ci gaba da yin nasara, don ita ce AES tabbaci za ta zama ƙofan Afirka na samun 'yancin kai. Kuma déjà mun fara ganin mutanen ƙasashen Afirka diya wanda su yanzu fatan su ƙasashen su su ma su shiga cikin ƙungiyar AES. Mun dawo labarurruka namu na Niger, mun gani wurin tsaro yanda Conseil de Sécurité shine wanda gouverneur na gari yake zama da manyan sojawa kuma da manyan ma'aikata na harkan tsaro wanda suke samun duka labari da yake faruwa a region kinsu, kuma ya ne za su kare mutane da ma kayayyakin mutane kenan, wasu harkan kasuwanci da komai da komai. To mun gani Difa da Tilaberi, ina ta maimaitawa yanda mutanen Tilaberi kullum su ne suke hitawa suna kukan gwamnan su na cewa ta ma akwai a cikin wasu wanda kamar suna ɗan sakaki. Wannan tuhuma ce wanda kullum 'yan Tilaberi suke yi ma gwamnan su. Muke fatan cewa dai koma menene yake faruwa zan mu gani gyara na kirki. Daga Difa ba sai mun faɗi ba, General de Brigade Badagoma, ba abun da zan mu faɗi sai dai mu ce mushi sannu da ƙoƙari, sannu da aiki, da shi da gubernar kin Agadez. Gaskiya masha Allah. Kuma mun gani sabon gubernar kin Tawa, shi ma dai tun da aka ba shi wannan mukamin ya kama wurin aikin shi, ana yin shi cikin gaskiya, yana ƙoƙari shi ma ya zamanto da cewa duka wasu zarge-zarge da aka yi a da na cewa daga gubernorakin Tawa ba su yi, yanzu dai a kama a gyara.
Tillabéri mun gani, Diffa mun gani, Conseil Régional duka da aka yi, mun gani cikin satin nan Tahoua, mun gani kuma da hamma Agadez. Agadez mun saba da gani ƙoƙari duka kenan. Gouverneur ga sunan mun gani suna ƙoƙari, suna bincikawa don a zamanto an tabbatar da tsaro kuma mutane suna zarganiyansu cikin lamun lafiya. Cikin kuma zancen Diffa. Diffa mun gani wani abun alfahari, wani abu da ya kamata gaskiya dai a yaba musu. Société civile suka hito a Diffa, tunda an kusa rentrée, 1er octobre ake rentrée, suka yi alƙawalin na cewa za su bi duka makarantu lakwal-lakwal na cikin Diffa, za su gyara su, tunda damuna ne ake, akwai ciyawa ta hito, abubuwa sun hito, za su je su gyara. Har muka gani da shi da kanshi gouverneur na Diffa ya tayi jinjina musu abun, kuma a maganan shi har ma ya ce wannan abun za su kama, ya ce shi ma daga gefen shi insha Allah karo mai zuwa zai ma ƙara da FDS da jami'an tsaron mu don su zo su kama a yi wannan aiki. Abu ne na alfahari da ya kamata a jinjina musu. Har yanzu kuma a Niger, idan mun je gefen Agadez, mun gani da minister namu na lafiya ya tafi visit na ziyara a wajejen nan, har ma da muka ga suka bada kyautan motoci guda uku da moto Yamaha, ga sunan kuna gani, muna kiransu Cross a Zinder, manya-manyan moto guda 29 aka ba wurin likitoci, ba jami'an tsaro ba, aka bada su a service na lafiya na likitoci don dai a sauƙaƙa ma ma'aikata su riƙa shiga cikin wasu ƙauyuka da sauransu dai, kuma don a sauƙaƙa da motocin nan a riƙa kawo marasa lafiya cikin gyara da muka gani. Ministan namu na lafiya yana matuƙar ƙoƙari, banda manyan na'urori da suke ƙoƙarin su kawo duka a cikin faɗin Nijar a riƙa sassawa. Har a cikin visit kin shi mun gani yayi visit kin wani center na dialysis, duka yana diddibawa don a gani, don a tabbatar kuma da cewa dai kam gyara na lafiya, lafiyan mutum, lafiyan ɗan adam. Wai ga CNSP, ga hukumar CNSP, ba wani gwaninta ba ne suke ce suka ma 'yan ƙasa, su a wurin su wajibi ne na 'yan ƙasa a kawo karatu, a kawo tsaro, a kawo lafiya, kuma gashi nan ƙoƙari suna matuƙar yi. Zancen shari'a kuma a cikin ƙasashen mu na AES, bayan mun gani lokacin da aka yi taron ministrorin shari'a na ƙasashen AES da manya-manyan ma'ilmanta experts a Bamako, sai muka gani cikin wannan satin kuma an yi babban zama na wa'innan ministrorin na shari'a na ƙasashen AES a cikin Niamey. Zaman nan suna yin shi ne don a hiddo tsari yanda za a tafi da tafiyan AES, a yi tafiyan justice guda. Bayan mun gani ana tafiyan sojawa guda, kuma ana nan ana shirin a yi parliament guda, to shari'an AES ma ana nan ana sassa matakai wanda suke tafiya da tsarin duniya gaba ɗaya, kuma da kula da haƙƙin ɗan adam. Abu ne wannan wanda ga sunan suna yi. Muke fatan insha Allah shari'an nan ta gyaru, musamman ma mu a cikin ƙasar mu Niger, wanda abu ne kullum muke kukan shi. Kenan muna fatan mu gani shari'a ta kirki ta kahu cikin adalci, shari'a wanda bata bambanta mai kuɗi da talaka, shari'a wanda bata bambanta sarki da ɗan talaka, shari'a wanda ita dai kawai gaskiya ta sani. Gaugawan labarai namu kenan na Nijar da ƙasashen mu na AES. Sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.